Asalin Hausawa bisa ra'ayoyi na malamai. Za mu ɗora a ra'ayi na ƙarshe. Mun ji masu ra'ayin Habasha, da masu ra'ayin Misra, da masu ra'ayin arewacin Afirka, Maghrib. To kuma sai muka samu wannan na ƙarshe da na ce wasu masana suna mashi wani irin kallo. Amma Farfesa Ibrahim Yaro Yahaya, Allah ya ji ƙansa, ya raba gardama, ya ce a'a, a kira shi tarihihi. Tarihihi na nufin tarihin da yake da shakku ko ake ganin kamar an yi ƙari. Wannan ra'ayi su ne masu ra'ayin Bayajida, cewan Bayajida ya zo ƙasar Hausa, amma kuma inda ake kai ruwa rana shine ya fa tarar da Hausawa a ƙasar Daura. Kuma ya faro ne daga daular Borno, inda ya zo ya yada zango a Biram ko Garin Gabas ta ƙasar Haɗeja, sannan ya wuce Gaya, daga nan ya wuce Daura. To tun da ya tarar da Hausawa, gaskiya a ce shi ne asalin Hausa zai yi wuya. To amma abin da masana suka raba gardama shine 'ya'yansa ko jikokinsa su suka tallafa, suka inganta tsarin sarautar ƙasar Hausa. Shata yana cewa duba can cikin tarihi, to asalin sarauta Daura, tun Kan'ana tun Lamarudu, har ta zo ga kan Ɗan Musa, a waƙar sarkin Daura Bashir, Allah ya ji ƙansu. To in muka dawo yadda shi Bayajida ya zo bayan ya baro wannan wurare, ya baro daular Borno da matsalar suka samu da sarkin Borno lokacin, ya zo ya yada zango a Garin Gabas, wanda mu mun je mun ga ƙawanya da gungume da tokan makarantar da shi Biram ya yi, mun ga kabarin Magara mahaifiyar shi, mun ga kabarin shi, mun ga kuma inda ake cewa Jigawar Ka. In aka zo garin sai an zo za a ɗebo ƙasa a zo a ajiye, ga nan ta zama kamar wata ganuwa ganuwa haka ko tsauni tsauni. To duk da haka ya tafi Daura, ya tafi Gaya, daga Gaya ya wuce Daura. Ya je gidan Ayana, duk da abin da ya faru game da ya buƙaci ruwa da ya ba dokinsa, tsohuwar Ayana ta ce ai ba a ɗiban ruwa sai ran Juma'a. Shi kuma ga ba zai bi wannan doka ba. Ya ce ta ba shi guga, ya karɓi guga, ya je wannan rijiya, ya sa guga a cikin rijiya, wannan maciji ake kira Sarki ya kama guga ya riƙe. Bayajida ya jawo shi, ya sa takobi ya sare kanshi. To labari ne mai tsawo, sai dai mu taƙaita shi yanda har ta kai shi Bayajida ya bar takalminsa ya tafi da kan macijin. Wannan ita sarauniya Daurama ta sa aka nemo wanda ya yi wannan aiki, da aka kawo shi ta ji daɗi, ta ce to ta ba shi rabin garin Daura. Ya ce a'a, shi ita yake so ba garin ba. Aka ɗaura aure, to kuma da yake ba ta haihuwa saboda wani ƙulumboto nasu na mutanen wannan lokacin. To sai ya kasance ta ɗauki kuyangarta, wanda ake cewa gwari ce, ta ba shi, sai suka haifi ɗa namiji na farko. To al'amarinka da mata, sai ta ce mai karab da gari, ma'ana shi ne zai yi karab ya riƙe garin Daura. Wannan magana sai ta sosa zuciyar Daurama, ta kuma sai ta sa aka karya wancan ƙulumboto da aka yi, sai ta samu ciki, ita ma ta haifi ɗa namiji, shi kuma aka sa mai suna Bawo, ma'ana kawo wannan garin da ka karab da shi. To sai kasance sun girma, to cikin 'ya'yan ko jikokin Bawo su ne aka tura su suka yi sarautar ƙasashen Hausa guda bakwai. Su ne da nan Daura, da Katsina, da Kano, da Gobir, da Zazzau, da Biram, da Rano. Rano nan ne aka kai ɗan autansu. To su kuma jikokin kuyanga aka haifa, jikokin karab da gari, su kuma aka raba su a garuruwan da ake kira Banza bakwai. Su ne akwai Zamfara, akwai Yawuri, akwai Kabi, akwai Ilorin, akwai Nufe, akwai Gwari, akwai Jukun ko Kwararrafa. To duk ƙarshen shekara sukan haɗu, su haɗu a Daura su gani.
Su ga juna, su tattauna abubuwan da ya faru a wannan shekara, su ba juna shawarwari. Wannan ya haifar da sallar gani wanda ake duk shekara. To kuma daga baya sai aka ɗamfara bikin da watan Maulidi. To duk da haka kuma sai kasance ba duka ƙasar Hausa suka tsare wannan al'ada ba. Sai kasance daga masarautar Daura sai masarautar Gumel sai masarautar Haɗeja, guda ukun nan kaɗai suka tsare wannan sarauta, wannan biki na al'ada. Don haka wannan ko da mawaƙanmu da suke asalin sarauta Daura, kowa ya je rijiyar Kusugu zai ishe haka rubuce. To wannan shine hujjojin da suke kafawa cewa gudunmuwar da Bayajidda ya bayar, amma a ce shi ne asalin Hausawa, to gaskiya wasu masana suna jayayya akan haka. Wannan shine gajeren bayanin da zan yi game da ra'ayi na huɗu game da asalin Hausawa.